Idan har kana da tunani a ranka cewa maƙiya addinin musulunci za su taɓa ƙyale wani malami mai hangen nesa wanda yake da fikira, wanda yake shine hankalin al'umma, wanda yake shirya mata abin da ya kamata ta yi, wanda yake da hangen nesa wajen gane mata alherin da ya kamata ta cimma da sharrin da ya kamata ta nisanta, to ka sani cewa ka yaudari kanka, kana ɓata wa kanka lokaci. Duk da yake muna cikin wani zamani da maƙiya addini suke yaudarar wasu daga cikin waɗanda suke kiran kansu da suna 'yan boko da cewa su adilai ne, su masu gaskiya ne, suna yaƙi da ta'addanci, suna yaƙi da tsatsauran ra'ayin addini. To amma kuma a matsayinka na mai hankali a zamanance ɗin, ka ƙididdige duk abin da suka kawo a matsayin alheri, ka faɗi wani abu ne suka kawo domin addinin ka ci gaba, wani abu ne suka kawo domin yankin ka ci gaba. Duk abin da suka kawo maka sun kawo ne domin manufofinsu, su samu kuɗi da kai, su bautar da kai, ka zama bawan su, ka riƙa nema musu kuɗi, ko kuma su yi amfani da kai wajen rusa al'ummarka ba tare da ka sani ba. Ta haka ne maƙiya addini suka shigo mana suka rusa daular ɗan Fodiyo. Ta haka ne maƙiya addini suke cimma manufarsu ta mulkin mallaka a kowace ƙasa daga cikin ƙasashen musulmai, ko da kuwa sun yi ƙarya cewa sun ba wannan ƙasa 'yancin kanta. Malaman addini suke da ƙwaƙwalwa da basira da hangen nesan ganewa mutane irin waɗannan matsalolin. To fa ka sani irin waɗannan su ne 'yan sahun farko waɗanda maƙiya addinin musulunci ke shirya za su ga bayansu daga ban ƙasa. Sheikh Awwal Albani Zaria ɗaya ne daga cikin irin waɗannan mutanen wanda aka kawar a wannan duniya ɗin. Saboda me? Ɗaya ne daga cikin malamai waɗanda Allah ya musu baiwar da baiwa wasunsu ba.
Kanku. In kuna mafarkin cewa in an yi muku gwamnatin ƙasar nan za ta bi muku kadi, ƙarya ne. Na rantse da Allah, wannan rantsuwar babu reverse a kanta. A kama wanda ya kashe Malam Jafar ɗin da gaske, ka ga menene gwamnatin za ta yi mishi. Domin maganar da muke, wanda ya kashe Malam Jafar ba wai wanda ya tsaya ya ɗura Malam Jafar bullet ba, domin wanda ya ɗura Malam Jafar bullet ta iya yiwa ma bai san waye ya kashe ba. Za a iya zuwa Lagos a je a ɗauko shi a ce, eh, kaga wannan da aka je yana sallan nan, to mu je ka gan shi na, eh, to harbe shi.
Tabbas mutuwar malami irin Albani musiba ce ga al'umma. Tashin hankali ne babba wanda ya kamata a ɗauki tsawon shekaru zuciya tana jin raɗaɗin rabuwa da shi. Domin kuwa tun daga kashe Sheikh Awwal Albani Zaria zuwa yau abubuwa da yawa sun faru. Ana buƙatar jin muryar Sheikh Albani, sai dai baya nan. Amma kuma tun gabanin abin ya faru malam ɗin ya warware matsalolin, domin hangen nesansa ya hango cewa ta iya yiwuwa hakan ta kasance. Ba wahayi ake masa ba, ba kuma gaibu ya sani ba, a'a, kawai hangen nesa ne da zurfin ilimi da kaifin ƙwaƙwalwa wanda Allah subhanahu wataala ya azurta Sheikh Awwal Albani Zaria da shi. Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ɗaya ne daga cikin malamai a zamanance wanda yake wayar da kan mutane game da makircin Yahudawa, maƙiya addinin Musulunci da duk wasu hanyoyi da suke bi wajen su rusa al'umma. Yana da karatu na musamman da yake gabatarwa akan wannan. Ya yi magana akan irin wannan mugun salon da maƙiya suke bi domin kawar da malaman addini, saboda malaman su ne waɗanda suke zama fitila a cikin mutane, su kwaso suke kuyi ta zama a cikin duhu domin su zo su juya ku yanda suke so.
Ba mun yadda mun yi ba daidai ba, ɗaya kenan ba. Sannan mun kuɓuta daga zagin wasu, ko ka ce mun kuɓuta daga yi wa Allah ƙarya. Mutum ya shaƙo aya ya murɗo ta sai ta goyi bayansa a matsayinsa na ɗan duniya. A wannan zamanin fa, wanda a daji, a ƙauyuka na Abuja, ƙauyuka a Najeriya, za a ɗauki malami a kai shi ƙauye an musulunta yana karantarwa, ana biyan shi 20,000 ko 30,000. Kuna ganewa? 20,000 za a biya malamin ko 30,000, ba 20,000 ɗin haka zai gude bar 'yan ƙauyen nan da jahilci. Ana samun haka ko ba a samu? In baka sani ba ka zo mu kai ka. Amma a wannan zamanin za ka gan mu masu wa'azi fa, wani mu ya sa takalmin 200,000 yana takawa, kuma yana da irin shi sama da 10. Eh? Riga ta dubban nerori, hula ta dubban nerori, ba maganan mota ake ba, kuma kuɗi jibge a banki. 'Yan boko da muke ma wa'azi su ba da kuɗinsu a taimaki malaman ƙauye, idan ya kalli hularka ta yi 50,000 ko 100, ya kalli rigarka ya san nawa ake saida ta, ya kalli takalminka sai ga cewa kai kanka a zaune ka kai 500,000, kuma kana da irin wannan set. Wallahi jama'a ba abin dariya ba ne, kana da irin wannan set ya kai 10. Malam ya san ƙarya kake yi, domin kai addinin ka sani, shi ko duniya ya sani, ɗan duniyan ne, ɗanta ne, ita ya karanta. Da ya kalle ka sai ya ɗauko wani babi a can economics sai ya aje ka a wurin, sai baka yi tafiyarsa.
Wallahi ba za su bayar ba, tunda sun ga cewa malamai ba su karkata can ba. Ko kuna ganewa? Wannan fa waƙi'i ne, sai dai mu yi musu, amma mun san haka yake. Musu bi duk wanda zai kare wani a nan duniya ya kare shi, ga fili ga mai doki. Mu yadda ma ba kan daidai muke ba, shi ma ci gaba ne. Eh? Malam, ina gaya maka, malamin addini a ƙasar nan wani in za a yi maka calculation na tufafin da yake sawa, abin sai ya tada maka hankali. Ana ganewa? A ƙididdiga ma kuɗin tufafinsa da hulunansa da takalmansa. Mutum ɗaya cikin wanda bai ma kai ya kawo ba ya fito da kusan buhu 2 na takalma a goge masa. Shi fa ba ma malamin ba ne, aiki yake ƙarƙashin malaman. Amma a cikin takalman ba a ga wanda yake ƙasa da 20,000 ba. To waɗanda kake hulɗa da su 'yan duniya suna kallon ka, sun san kai ma ɗan duniya ne irinsu. Inda ma na takalabu ala duniya. Ya gano ka, in ka ce bayar ba zai bayar ba, saboda ya san kai ma ba da gaske kake ba. Amma da ya ga cewa eh lalle da gaske kake, aikin kake so a yi. Yanzu kaga wannan malamin ya isa ya ɗau nauyin malamin ƙauye ɗan uwansa, ko ba haka ba? Ya rufa mara asiri ya taimaki addini.
To idan mun fahimci jawaban Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, muka haɗa hankalinmu waje guda, za mu gane hatsarin da waɗanda ke zagin malamai ke ciki. Ba kowa suke tayawa aiki ba face Yahudawa da sauran maƙiya addinin Musulunci. Idan za a bi malamai da bindiga a kashe domin a karya lagonsu, a kawar da tasirinsu daga cikin mutane, kai mai zagi ba shakka kana taimakawa masu waɗancan bindigogin. Su sun kashe malami da bindiga, kai kuma ka kashe shi da harshenka. Hakan ce ta sa hankalin da yawa daga cikin malamai ya tashi yayin da suka ga wata guguwa ta taso ta sukar marigayi Sheikh Yusuf Al-Qaradawi, wanda ɗaya ne daga cikin malaman duniya wanda wallafe-wallafensa suka cika duniya, musamman malami ne da ya rubuce-rubuce a fagen raddi ga makiya addinin musulunci. Duk da kasancewar yana da kwasakurai, amma kuma bai cancanci a soke shi ba ko a riƙa binciko aibinsa ba, wanda hakan taimakawa makiya addinin musulunci ne. Za su iya amfani da waɗannan kusakuran wajen su yaƙi alkhairan da ya haɗa, su kawar da tasirinsa daga cikin al'umma. A ɗazu mun kawo muku shiri na musamman a inda muka kawo muku jawaban Dr. Muhammadu Sani Umar Musa da maganganun Dr. Abdulmuttalib Gidado, inda suka yi martani ga waɗanda ke sukar wannan malami tare da nasiha a gare su akan su daina sakin harshen su akan malamai, duk da irin kuskuren da aka samu a cikin ayyukan malaman, domin malaman ba annaba ba ne. To yanzu kuma ga jawaban Sheikh Rabi'u Umar Musa, ɗaya daga cikin malaman addini wanda ɗan uwa ne a wajen Dr. Muhammadu Sani Umar Musa. Malami ne na hadisi, malami ne masanin fiqhu, malami ne da ya kware kware da gaske wajen yi wa maƙiya addinin musulunci raddi. Bari mu sanya muku jawabansa inda ya ba da tarihi a taƙaice na Dr. Yusuf Al-Qaradawi game da faɗin alkhairansa tare da lissafo wasu ɓangarori na kusakuransa wanda ta iya yiwa su ne suke zamewa maƙiya makami wajen ci gaba da sukar wannan malami.
Ya nemi dan Allah yana so a ɗan yi mai ƙarin bayani kan malamin nan da ya rasu a wannan satin, Dr. Yusuf Al-Qaradawi, musamman ganin cece kucen da ya taso a Facebook na wasu suna cewa za a ce Allah ya ji kanshi, wasu suna kuma zagin shi da ɓatanci gare shi. Yake so ya ji me ya kamata, me ya wajibi, kuma waye shi. Shi Qaradawi, kamar yadda ya faɗa a cikin littafin, sai yana da littafi da ya ba da tarihin rayuwarsa. Sunan littafin Ibnul Qaryati wal Kuttab. Ibnul Qaryati wal Kuttab. Ina ji in ba kuskure ne ba ya kai shafi 1000 ko ya kusa. Yana ba da labarin tun daga garinsu, alƙaryarsu inda aka haife shi, da haihuwarsa, da karatun shi, da zaman shi a Masar, da dalilin da ya sa ya bar Misra ya koma Qatar, ya mutu a ƙasar Qatar ne, da abubuwan da suka faru, da kama shin da aka yi, da ɗaure shin da aka yi, da zamansa a kurkuku, da irin abubuwan da suke yi, da wasu daga cikin malaman da ya rayu da su a zamani irin su Hassan al-Banna, irin su Muhammad al-Ghazali, da sauran malamai, da abubuwa dai da dama. Tarihi ne na rayuwar shi ya bayar mubassat. An yi hira da shi kuma a Jazira a wani shiri da ake kira al-Muqabala, shi ma nan yana ba da tarihin rayuwarsa. So duk wanda yake so zai iya komawa ya karanta. A Sheikh Yusuf to a nan yake bayanin cewa sunan shi yawanci mutane cewa Qardawi, ya ce amma yadda dabtin yake wasalin daidai shine qara qara bi fathir ra, Qaradawi Qaradawi, amma dai yawanci an fi cewa Qaradawi. To yana shi asalin shi mutumin Misra ne, An haife shi a wani gari, wata alƙarya da ake kira, in ban manta ba, Saf Turab, in ban manta suna alƙaryar ba, a Masar. Kuma ya taso tun yana ƙarami, ya tashi maraya, amma kuma tun yana ƙarami Allah ya taimake shi. Ina ji tun yana shekara 9 ya haddace Qur'ani. Kuma ya kai shekara kamar 14 zuwa 15 ya yi nisa a cikin karatu, don har yana irin waƙe na larabci da rubuce-rubuce da sauransu. Ya zo ya shiga azahar, ya yi karatu a azahar, kuma karatu suka yi ba na wasa ba. To a wancan lokacin akwai matsalar addini, tunda tun lokacin da aka haife shi, an haife shi a 1924, 1926, afuwan 1926, yanzu ya mutu yana da shekara 96. In ma ka lissafa a shekara miladiya, kusa shekara sa 100. To lokacin Misra tana hannun 'yan mulkin mallaka, kuma ana ta ƙoƙarin yadda za a kwaci 'yanci. To da haka duk yana ƙarami ana wannan gwagwarmayar da sauransu, kuma masu addini sun fara tasowa. Dan yana ƙarami yake ba da labari ya taɓa halartar lacca ta Hassan Banna, kuma tun daga lokacin ya ba shi sha'awa saboda irin bayanai da ya ji a gurin shi. A Sheikh Yusuf Qaradawi fi'ilan ba wanda zai ma inkari, musamman farkon tasowar shi a rayuwar shi ɗan ikhwan ne. Amma kuma yana da bambanci da sauran wasu 'yan ikhwan da ka sani. Mutum ne da yake ya yi karatu mai zurfi, dan duk yadda kai da hassada da kinshi a wannan zamani baka yi saka ce ba malami ba ne. Duk yadda kai da kinshi, saboda malamai sun yadda malami ne. Kuma rubuce-rubucen shi, ya rubuta littafi tsakanin babba da ƙarami kusan 200. Akwai wanda yake kamar wannan ne, bolum ƙato kamar wannan na hannuna, mujalladi 3 za gani, mujalladi 2, kamar rubutun da ya akan zakka, fiqhuz zakka, mujalladi 2, kowanne ya kai girman wannan. Kuma a zamanin nan dai, ban ce magabata ba, a wannan zamani dai daga shekara 100 zuwa yau ba a rubutu kamar nashi ba. Fiqhuz zakka, abin da ya sha mas'alar zakka. Haka nan yana da littafi da ya fitar, shi ma mujalladi 3 ne ina ji, ya kowanne zai kai shafi 500 akan abin da ya shafi jihadi, fiqhul jihad. To banda wannan littafai da dama da hudubobi da wannan. To tun yana garin Masar yana karantarwa, har aiki ne ya kai shi Qatar, ba guduwa ba, aiki ne ya kai shi Qatar. To kuma yau da gobe da gobe har Allah ya kaddara zaman shi a Qatar, kuma ma har ya kai matsayin da ma ba zai iya shiga Masar ba, saboda hukumar Masar suna neman shi, za su iya kama shi. To ya zauna a Qatar, a nan ya rayu har cikin satin da Allah ya karɓi rayuwar shi. Malami ne da yana da alkhairai masu yawa, amma yana da kurakurai da yawa. Amma in za ka kalli da'awarsa da iliminsa da karantarwarsa, alkhairan shi sun fi yawa, amma yana da kurakurai. Wani sa'in son a ɗan yi sassauci yakan jawo sai a faɗa cikin kuskure. Za ka samu misali irin fatawarsa ta abin da ya shafi kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe. Za ga yana da irin fatawa ta dangane da wannan abin da ya shafi irin fim wannan da ake fina-finai. An mai tambaya ya kawo su sharaɗai, duk da in ka kalli sharaɗan ba za su iya aiwatuwa aiwace ba, amma ya halatta shi. Yana da magana kan Yahudu da Nasara, wani sa'in yana cewa ƴan uwanmu Yahuda da Nasara. Wani sa'in ma za ka ga lokacin da Babaroma ya mutu, ya yi wasu kalmomi da yana nuna damuwa da mutuwar Babaroma. Irin waɗannan kurakurai suna nan, ba wanda zai kore su. To amma duka wannan kurakurai da Yusuf Qaradawi bai kai matsayin kafiri ba. Ba wani malami da ya taɓa kafirta shi. Iya matsayin da wanda suka yi zafi a kan shi suke ba, sai dai su ce ɗan bid'a ne. Su ce ɗan bid'a ne mai kira zuwa ga bid'a. Iya matsayin ba wanda ya taɓa ce mai kafiri a cikin malamai. To kuma idan mutum ba kafiri ba ne, in ya mutu ya halatta a ce Allah ya ji kanshi. Wannan ijma'in malamai, duk wanda ba kafiri ba, ko ɗan bid'a ne, in dai ba kafiri ba ne, ya mutu to ya halatta ka ce Allah ya ji kanshi. Da haka wanda zai mai tarahumi ya ce Allah ya ji kanshi, yayi abin da yake daidai, kuma muna fatan ma Allah ya amsa. Domin dukkan musulmi ai fata kake game da rahmar Allah, ba ya shiga azabar Allah ba. Da haka cewa Allah ya ji kanshi ba laifi ba ne. Wannan kuma yanzu ka taso suna ta hayaniya, suna ta cewa ai mutumin nan yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Da haka su suna ganin kwata-kwata ma kada a ambace shi.
To suna yin abu ne amma ba shi ne abin da yake hakikanin wurin malamai ba. Saboda akwai abu ɗaya, akwai mutumin da duk yadda ka kai da kin shi baka isa ka rufe ambatan shi ba. Yayi ƙarfin da duk dole sai an ambace. Yanzu kamar Qaradawi, duk yadda ka kai da kin shi baka isa ya mutu baka ce ba za a ji labari ba. Da haka dan kai dan na yi shiru, ni da nake magana yanzu na yi shiru ban ce komai akan shi ba, baya hana a ji labarin mutuwar shi, ba kuma ya hana a ji labarin ayyukansa. Domin me? Akwai iri na dubbai da za su yi rubutu akan ayyukansa da alkhairin shi. Akwai iri na dubbai waɗanda za su yi mai Allah ji kanshi. To kaga in kun ce mun ce Allah ji kanshi, muna fito da shi duniya ta san shi, ai da ba riga ya fito. Mutumin da a fice yake. A arna ma akwai irin wannan. Yanzu sarauniyar Ingila ta mutu, ka isa ka ce tunda ka arniya ce ni bari in yi shiru kan in yaɗa ambatanta? To in kai shiru baka ce komai ba akan ta, ambatanta da ya cika ko ina. To haka sannan kuma maganar cewa a zo a yi ta zagin shi da menene, wannan ba manhajin magabata ba ne. A karatu, harka ta karatu, idan ka biyo akan wani abu na kuskure da malami ya faɗa, to malamai suna da hanyoyin da ake mu'amala da wannan kuskuren malami. Malamai na da hanyoyin da ake mu'amala idan malamin da ya yi kuskure malami ne na sunna, domin ba wani malami a duniya da baya kuskure. Waɗanda ba sa kuskure su ne annabawa da manzanni, Allah ya kare su, ko sun yi Allah zai gyara musu, ba inda zai je kuskuren. Amma ni da kai da waye, yadda ka tumbatsa, to wata rana za ka faɗa bai zan ba daidai ba. To ka'ida in ka zo kan kuskuren malami, in malamin sunna ne, to sai ka gyara kuskuren. In ba buƙata ma ba za ka ambaci sunan shi ba. Ce akwai nan akwai wata fatawa da wani malami ko da wasu ke cewa za a iya kaza, amma kaza kuskure ne, ga yadda abin yake. Allah ya yafe mana gaba ɗaya ka wuce. Saboda me? Saboda malamin wannan abin da ya faɗa na kuskure, manzo Allah yana cewa idan mai ƙoƙarin gano hukunci yayi ƙoƙarin gane hukunci, malami yayi ƙoƙarin gane hukunci sai yayi kuskure, inji manzo Allah, manzo Allah ce yana da lada ɗaya. In kuma ya dace yana da lada biyu, za a ba shi lada riɓi biyu. To kaga kenan sai manzo Allah ya gwada mana kuskuren mai ƙoƙarin gane addini, malami da ya cancanta yin shahadi, sai ya zo yin ijtihadin sai ya kuskure, to ba abin zagi ba ne a gurin shari'a, ma lada ne da shi na wannan ƙoƙarin da yi, sai dai ba za a bi shi akan kuskuren ba. Kaga ke ne nuna mana ashe in malami ya kuskure ba zagin shi ake ba, ba cin mutuncin shi ake ba, gyara kuskuren ake. Idan da buƙatar ka ambaci sunan shi, sai ka ce to a nan gurin wane ya ce kaza, amma maganar nan ta wane ba ita bace daidai, daidai shine kaza saboda dalili kaza da kaza, shikenan. Idan ko mai kuskuren dan bid'a ne, kuma bid'an ma shahararriya mai kira zuwa ga bid'a, dan yan bid'a ma matakai matakai ne. Wanda yana bid'a amma sullutu ne a cikin dan bid'a, bai da wani tasiri, to ba daidai yake da dan bid'ar da ya fito irin su gaba gadi ba, wanda suka tattara mutane kullum suna ɗora mutane kan ɓanna, suna kiran mutane kan ɓanna, ɓannarsu ta fito ko ina. Wancan ɗan bid'a da yake lungu yana bid'a shi, yana sallar shi, wani abu ma bai ma san ba addini ba ne, ba mu'amala ɗaya zaka yi mai da wannan. In ka zo kan irin su ɗan gaba gadi sai ka ce wane ya ce kaza a nan amma ba daidai ya faɗa ba, kuskure ne. Ka faɗa, ka ambaci sunan shi dan mutane su ji, kama faɗi bid'ar shi kuma ka tsoratar da mutane daga sauraron shi da ɓannar shi, saboda ɓatacce. Amma wanda yake ɗan bid'a da yake ba bai da irin wannan, in ka zo sai ka gyara bid'ar ka wuce, sunan shi ma ba lallai ka ambata ba. In akwai buƙata kuma sai ka ce to wane da ya ce kaza a nan kuskure. To kowanne da yadda ake mu'amala. To waɗannan ƴan bid'a su kuma in kana rayuwa a cikin su, akwai abin da magabata suke kira hajarul mubtadi. Hajarul mubtadi, ƙaurace wa ɗan bid'a, a daina zama da shi, a daina cin abinci da shi, a daina mu'amala da shi. Wannan akwai shi a gurin malamai magabata. Amma in ka bi dukkan bayanan da malamai suka yi, babi ne da yake da alaka da maslaha da mafsada. Idan akwai maslaha cikin ƙaurace wa ɗan bid'a, in aka ƙaurace masa zai ji tsoro, abin zai dame shi, zai iya tuba ya dawo ya gane gaskiya, za a iya karya shi da hanyar wannan ƙaurace. Ma'ana an ce karya shi ne a karya bid'a shi, a karya tasirin shi, to sai a ƙaurace mai. In ya zama ƙaurace mai ba abin da zai rage sai dai ya baza mutane cikin bata. Dan an daina zama da shi zai je zauna da wasu. In ka daina cin abinci da zai ce ci da wasu. In ka daina mu'amala zai da wasu, kuma shi kuma ba zai taɓa dawowa bai ji gaskiya ba. To sai a nan malami suna cewa sai ga in akwai maslaha ta zama da shi sai ka zauna da shi.
Ka dinga mai wa'azi da jan hankali. Da haka abin ƙauracewa tana ginuwa ne kan maslaha da mafsada. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala cikin Minhajus Sunna Annabawiyya juz'i na 1 ya ce mas'alar ƙauracewa ɗan biɗa tana da alaƙa da zamani da wuri. Yace idan guri sunna ce ta yi ƙarfi, take da ƙarfi a gurin, kuma ake da iko, to ƙaurace ɗan biɗa a nan ana so. Saboda idan gari duk ahlus sunna ne, sai aka ba da fatawar cewa wani ɗan biɗa ne ya ƙaurace masa, zai wayi gari ya rasa wanda zai mu'amala da shi. Haka dole ya ji tsoro ya ce a kai abin nan da nake tunda mutane na ƙaurace min wallahi na daina. Ya ga an mutuwa a gidan shi ba wanda ya zo, ko yana zaton zai samu mutum 100 da za su raga gawar, ya ga mutum 10 ko 15 ko 3, kaga zai tsorata. Ya ce yanzu malam wane ma daina mu'amala da ni, wane ma ya daina, wane ma ya daina, kai lallai kan abin da nake yayi girma, gaskiya na daina. To sai Ibn Taymiyyah ya ce in gari sunna ta yi ƙarfi da zamani, to ƙaurace a ɗan biɗa nan abu ne kai tsaye za a yi. Ya ce amma in biɗa ce tafi yawa a guri da gari, to nan za ka kalli mafsada da maslaha. To abinda waɗannan masu zafin kan matasan ba sa fahimta kenan. Sai mutum ya zo unguwa, a unguwan nan shi kaɗai ne ya fahimci sunna, ko kuma su biyu ne, su uku ne, su ko iya masallacin shi ne, duk sauran mutanen gari shehuwa da suke bi, suna bin wani shehi a garin, suna ganin malami ne, suna bauta Allah da fatawoyinsa da maganganun su, iya fahimta su addini yake. Shi kuma wannan ya gano cewa wannan shehin dan bid'a ne. To in ya zo, maimakon ya sa hikima wajen da'awa, in ka zo kai tsaye ka kai attack ɗin shi, dan kana farawa da sukan shi da mai mutane ba za su zo kusa da kai ba su fahimci da'awarka ba. In ka zo sa kai karatunka, kamar yi kamar baya gari. In ka zo wuce ta inda yake mai sallama, in ka game da shi ba shi girman shi a matsayin shi na jagoran al'umma, ala gafata malam muna lafiya, to alhamdulillah gida, ka wuce. In an masa mutuwa je kai mai ta'aziyya. In abin alkhairi ya same ta ya shi murna, duk da yana bid'ar, saboda kai yanzu wannan da kake maslahar da'awa kake wa ba shi ba, shi na ɗaya ba zai faɗa da kai ba. To daga ran da ya daina faɗa da kai, ka daɗa samawa da awanka gindin zama a garin. Na biyu kuma, kai ko baka kora mutane da gare ka ba, dan shi suka sani shine mai girma da daraja. To daga ran da ka ci mutunci sun bakka, amma yanzu mai ci akwai kyakkyawan alaka da su, sai su ma su dinga sauraron ka a hankali a hankali, sai kana raba su, za su mai da kansu, za ga sun daina bid'a. To wannan kaga maslahar da'awa ce. Ibn Taymiyyah da ake magana babban mutum ne wanda suke rigima da shi, sufi ne abokin rigimar shi, ya mutu. Ɗalibin shi ce na zo na gaya masa, na ce wane ya mutu yau, ya ce na yi zaton zai farin ciki, sai na ga ya samu damuwa. Ya ce sai na ga damuwa tare da shi, sai ya ce zo mu je gidan shi in musu ta'aziyya. Ya ce muka je gidan Ibn Taymiyyah ya wa iyalan shi ta'aziyya, ya ce musu kuma daga yau ni na zan makwafin shi, duk abin da kuke nema ni zan muku. Yanzu waɗannan za su yi faɗa da shi ko da awon shi? To kaga me yasa maslaha ya kalla? Maslaha. To waɗannan babukan duk ana gina su akan wannan ne. Malamai na magana wanda ya kashe kanshi, in ka karanta hadisi kashe kai haramun ne, ba kyau. Amma wanda ya kashe kanshi ba kafiri ba ne. Suka ce da wanda ya kashe kanshi, da wanda yake cin bashi ya ƙi biya, da irin waɗannan masu laifuka da masu shaye-shaye, kamar yanzu nan anguwa za ga yara matasa wani ba abin da yake sai shaye-shaye, yana dai sallah amma kuma yana shaye-shaye, kuma shi dai ba za ka ce mai kafiri kai tsaye ba. To irin waɗannan in sun mutu ya halatta a yi musu sallah abin ne su. Amma idan akwai wani malami a garin ko a unguwar, idan ya ƙaurace wa sallar za ta yi tasiri kan abokan wannan ɗan iskan, to kada ya je. Ba wai dan yana kafiri ba, kuma dan bai halatta a mai sallah ba, sai dan ya wa'azantar da saura. Sai a zo a ce an gaya malam wane jana'iza wane, ya ce waye aka ce wane, ya ce dan shaye shaye na aka ce, sai ce ku je ku yi mai sallah, ni ba zan je ba. Sai labari ya yaɗu, a ai wane ya rasu, kai da ya rasu ai an je an gaya malam wane bai shaye shi ba zai zo mai sallah ba. Sai su ce a yanzu malam wane bai mai, wane ba bai mai sallah ba, to mu mun daina wannan aiki. Kaga nan an samu abin da ake so. Amma idan kaurace ba zai kawo ta maslaha ba, sai mafsada, ba laifi dan an je ya je mai sallah da wannan. To haka Sheikh Qardawi malami ne, yana da alkhairai masu yawa, sannan yana da kurakurai. Muna fatan Allah ya yafe masa kurakuran shi, kuma ba mu kiran mutane zuwa ga waɗannan kurakurai. Kuma littafansa akwai littafai masu kyau na ilimi. A ƙarnin nan wannan zamanin, Ba a rubuta wani littafi al-halal wal haram da ya shafi al-halal wal haram ba kamar na Qaradawi. A wannan lokacin su Sheikh bin Baz duk sun ba da izini a buga littafin a dinga karantarwa ana raba. Amma akwai kurakurai a ciki. Har Sheikh Fauzan ya zo ya yi littafi al-i'lam bi naqd kitab al-halal wal haram fil Islam. Yayi ya ware kurakuran littafin ya buga, amma duk da haka manyan malamai sun karanta littafin. Karewa ma Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya ɗauki littafin ya mai takhriji, yana nan Ghayatul Maram bi takhriji ahadisi kitab al-halal wal haram. Amma ai sun bi mu sanin waye Qaradawi. Me suke nuna mana? Duk da yana da kurakurai kuma akwai inda za a amfani da shi. To in ɗalibin ilimi ba laifi ya karanta inda zai amfani da shi, inda yake da kuskure kuma ya nema masa gafara, Allah ya wuce, Allah ya san bawan shi. To yi wannan yayi har zuciyar shi har ga Allah, to yayi da gangan wannan hukunci yana gurin Allah. To amma zafin kai ne yau mutum ya zo yana zagin mutane, yana zagin malamai, kurin mujarradin malami ya ce Allah ya ji kan wani, kurin shine laifin. Laifin mu kurin dan me za mu ce Allah ya ji kanshi? Kurin wannan kalmar da muka ce Allah ya ji kanshi, wai ai mun tallata shi gaba, wani tallata yake buƙata? Mutumin da tun kafin a haife mu yake dawa, mutumin da ya shekara 90 da wani abu, in ka ɗauke shi ya ba da da'awa yana da shekara 20 ma, to akalla kaga yayi shekara nawa? Yayi shekara 60. 60 yana da'awa, to wani tallata shi zaka yi? 70, 70. To in ka bi tarihin 60 yana ɗan shekara 10 ya fara huɗu ba, ya fara hawa minbari huɗu ba tun yana shekara 10, kuma har ya mutu bai daina ba. Gidan tibin Al Jazeera sai da suka ɗau shekaru duk ran Lahadi suna yin shirin Ash-Shari'atu wal Haya. Shi ne bakon shirin, shi ake tattauna da shi, ana mai fatoyi duk duniya, ana buga waya, wace shahara shi za mu. Amma wannan bai hana mu ce yana da kurakurai, bai hanawa. To Allah ya jarrabe mu da wasu matasa da suka aro wani tunani manhaji na zafin kai, na ƙoƙarin su kullum a ce malam wani dan bid'a ne. Malaman sunna su da ma suke zaba, kaga ɗauka yan bid'an na gaske. A'a, malamin sunna sai ka ji an ce me kuskuren shi, ya hau minbari yayi huɗu ba ya ce shugaban kasa yana kurakurai, shine laifin shi, wannan ya saba da manhajin salaf. To daga wannan sai ka bid'antar da shi. Imam Ahmad yana kishin gida ka ambaci wani dan bid'a, yana kishin gida sai ya tashi ya zauna, sai ce bai dace a ambaci mutanen ƙwarai muna kishin gida ba. Dan bid'a ne aka ambata ba, amma ya miƙe ya zauna ya ce bai dace a ambaci mutanen ƙwarai muna kishin gida ba.
Wannan ita ce gaskiya. Muna roƙon Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi da suke faɗakar da mu, su waye mana da kai. Ba shakka a irin wannan lokacin da muke ciki, lokacin da sharri yayi yawa, ake kashe musulmai ta ko'ina, ake bin malamai ana kashewa, zagin malamin addini ko ƙoƙarin binciko kusakuransa tare da dimbin alkhairansa zai iya bayuwa ga taimakawa makiya kamar da muka ambata. Da haka jama'ar jarhu wa ta'dil waɗanda ba su da aiki sai bibiyar kuskuren malamai, ba sa iya asasa manhaji lafiyayye, sai dai idan malamai suna karantarwa su riƙa bin suna zaƙulo kuskuren su suna suka su. Ya kamata su ji tsoron Allah su gyara tafiyar su. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya sa mu gama da duniya lafiya, ya mana kyakkyawan ƙarshe. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.